السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 6 ga watan Rabi'un Nisani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan 11 miladiya shekara ta 2022. Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatu wanda littafi mai albarka na Bulugul Maram. Eh? Ok, date ko? Ok, na tura shine 6 ko? Ok, 6 ga watan haka. 6 ga watan 11. Na musulunci shine 11 ko? 12. To 11 ko 12 na watan musulunci, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. Shi kuma abin nan turawa sha abin nan 6 ga watan 11 kenan, Nuwamba, shekara ta 2022. Jazakumullahu khair. Wannan date yana da muhimmanci ƙwarin gaske, dan shi tarihi shi ke da alaƙa, yana da alaƙa da karatu na kowane karatu da lokacin da aka yi shi za a iya gano is still relevant wannan maganar da aka yi ko kuma bayan abin nan. Da shi ne a duk tabaka stages na rayuwar malamai ba a wasa da shi, ba a wasa da wannan malaman hadisi da kowa ko ƙa'ida ta ilimi na zamani na da da na yanzu, duka date ba a wasa da shi. Dan date ta nan ake gano a yaushe aka yi wannan magana. Yanzu ko irin malamai da suka faɗi suke da maganganu guda biyu akan wani issue, sai a duba wani ne ƙarshe, wani ne abin da kamar irin Imamu Shafi'i yana da mazhaba biyu, wani ya faɗe ta lokacin da yake Iraki ko ya faɗe ta lokacin da ya zo Misira. Imamu Ahmad wani lokaci ya faɗi wannan magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan magana tana ƙarshe ƙarshen rayuwar shi, wannan aiki yana ƙarshe ƙarshen rayuwar shi ko tun lokacin da yana Makka ne. Haka dai yana da matuƙar muhimmanci. Allah samu gane. To kamar da kuka sani, muna cikin karatun Bulugul Maram, wanda littafi mai albarka na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda muka shigo ɓangare littafi wanda ke magana game da auratayya. Yanzu muna nan muna shiga muna ganin nau'uka na aure. Daga yau za mu shiga nau'uka na aure waɗanda ba su halatta ba. Can baya mun yi sharuɗa na aure, abin da ya shafi sadaki, waliyi da kuma shaidannu da duka abubuwan da suke ta'allaka da aure. Yau kuma za mu shiga wani ɓangare a hawa yau cikin magana ta aure, shine nau'ukan aure. Wannan shi zai kai mu hadisin Nafi'. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce wa an Nafi'in an Ibn Umar radiyallahu anhuma قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الشغار والشغار أن يزوج الرجل ابنته على أن يزوجه الآخر ابنته وليس بينهما صداق. متفق عليه. واتفقا من وجه آخر على أن تفسير الشغار من كلام نافع. Wannan hadisi na Sayyidina Nafi daga Abdullahi Ibn Umar. Nafi maula ne, ‘yantatten bawa ne na Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar kuma kun ga sahabi ne babba, dan Sayyidina Umar ne, khalifa na biyu, dan uwa ga shi ita Hafsa matan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi Nafi, shi Abdullahi Ibn Umar. Shi kuma Nafi yana cikin malamai waɗanda Imamu Malik ya karɓo hadisi gare su. Balma da yawa cikin malamai sun tafi akan cewa asahul asanid shine Malikun an Nafi an Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine asahul asanid. Wato a abin nan isnadi wanda ya fi ƙarfi shine wannan daga Nafi zuwa ga Abdullahi Ibn Umar zuwa ga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga Malik zuwa Nafi zuwa Sayyidina Umar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma wannan hadisi ƙari da haka, Imam Bukhari da Muslim sun ittifaqi ga fitar da wannan hadisi. Kai ka wannan hadisi ba gubar a kan shi, ba ƙura a kan shi, ingantacce ne kuma yana da ƙarfi ƙwarar gaske. Shi Abdullahi ne Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga auren shigar, shine tsoka da tsoka, aka malamai ke fassara shi musamman na zauri. Me ake ce ma auren shigar? Sai ce shine mutum ya auren ma wani yashi da sharaɗin shi ma ya auren mashi da tashi ya. Ba nan take ba, sai ya zama a ce babu sadaki tsakaninsu. Kun gane? Ka auren mashi da ya, shi ma ya auren maka da tashi ya, sannan babu sadaki, shine kama ya zama exchange. Mun ji wannan ko? To me dalilin hanawa? A dalili ɗaya daga cikin dalilan da shari'a ta hana, dama an ka ce annahayu lil fasad wal fasadu ya'ani al man'u, ƙa'ida ce. Na ɗai gashi na haito cikin hadisi ƙarara, walaysa bainahuma sadaq, ya kasance babu sadaki. Kun ga ko babu aure idan babu sadaki. Duk wanda ya aure babu sadaki, ba dole sai an ba da shi hannu da hannu ba, amma a tabbatar da akwai sadaki, an ambace shi ko ba ambace adadin shi ba, ya zama kuɗi ne na ƙadan ko ya zama manfa'a ce kamar da muka karanta. Manfa'a shine aiki, kamar da Annabi Musa ya zama ba kuɗi ne ya miƙa ba matsayin sadakin 'yar wani bawan Allah da ya aura, a aiki ne ya yi na shekara 10. To sadaki yana iya zama manfa'a, services. To kun ganin ba ambaci sadaki ba, shi kuma sadaki kamar da muka ji a karatuttukan mu suka gabata na wadda za a aurar ne, hakkinta ne. To kaga idan uba ya aurar da shi da wannan aka yi exchanging, ya zama su sun ka amfana. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, yana yiwa aurar da ɗin da za a yi babu kafa'a, wanda Imam Ahmad ya tafi akan cewa kafa'a wajibi ce ma ga aure. Mun gane kafa'a shine compatibility, daidaito. Kun gane ko Imam Malik yana kula da kafa'a ƙwarin gaske wajen aure. Bai kamata auren ma mace wanda ba su daidai ba.
Ya zama akwai ƙwaruwa wadda ta yi nisa da yawa. Kun gane, lalle ba dole sai sun zo 100% ba sun dace, amma kafa'a ɗin nan, daidaito ɗin nan yana cikin abin da zai sa a zauna lafiya. Musamman na ɓangaren ko ba a samu daidaito ba, to in za a samu fifiko, to in ga har al'amari ne na duniya wanda abin ga, to ya kasance gehen namiji ya fi. Kun gane ko? Namiji yana taya sha'awar wadda shi ƙila akwai abin da ke duba ga aurenta, ko kyau, ko karatu, ko wani abubuwa dai. Amma in ba don waɗanga abubuwa da yake duba, waɗannan qualities na gefe, to ba tsarin shi bace. Kun gane ko? Ba tsarin shi bace. To wannan babu komi, amma ana ba kafa'a mahimmanci ƙwarin gaske. To nan idan aka yi auren nan an ka exchanging, ba lalle ba ne a samu kafa'a. Kai ka auren mai da yarka shekarar ka 70, yar shekara 70 auren mata misali shekara 12. Kai kuma ita kuma wannan an auren mata da wannan ɓangare yana yiwa akwai daidaito. Shi wannan shi matashi ne, a kila shekara 25 aure, shi ma shekara 12. Kun ga akwai kusan daidaito. Kaga an ƙwari waccan. Kuma abin da yasa aka ƙwari waccan saboda shi yana son ko a kama a yi exchanging. To don haka ana son wannan kafa'a ga aure. To mahi yawa in aka yi auren shigari ba a samu wannan daidaito, za a ƙwari wani ɓangare wanda a ƙarshe ita wannan wadda aka aure ita za a ƙwara ga wannan auren. Ba a ce in shekaru ba su zo daidai ba kada a yi, amma wai na kawo muku misali ne na cewa daidaiton in an kai wani exchanging, mahi yawa exchange za ka samu dole sai an ƙwara wani ɓangare, ko ba haka ba? Ko trade by barter da ake, wasu abubuwa yafe su ake yi saboda dole a ƙwara wani ɓangare, saboda kai kana buƙatar gishirin shi, shi kuma na buƙatar manda ɗinka. Ba na san me manda? Eh. To mun gane ko jama'a ko? To wannan suna cikin dalilan da yasa aka hana auren shiga. Amma shi auren ka aure yar shi ya aure yarka, shari'a bata hana ba. Tana auren babanki, ke ma kina auren babanta, shari'a bata hana ba. Amma dai ya zama a ce kamar exchanging ne. Har wa yau cikin ƙarin hani, idan aka sa sharaɗi, ko da an yi shi an biya sadaki, idan aka sa sharaɗin in ka sako zan sako, shi ma bai yi ba. Don kowane aure yana zaman kanshi, zaman kanshi yake, bai da alaƙa da wannan. Kun gane ko? Auren ka bai alaƙa da auren yarka. To don haka waɗannan abubuwa duka, amma in babu waɗannan abubuwa, akwai kafa'a, compatibility kamar da ake cewa, daidaito, an biya sadaki, babu sharaɗin in ka auro a ya auro, a in ka sako ya sako, to wannan ya halatta. Har wa yau malamai suka ce cikin sharaɗi na auren wannan, ka aure yar shi aure yarka, ya zama cewa babu hila, babu wayo, deception na cewa eh an ba da sadaki. Inda sadaki an biya, ba a cikin wannan hadisi mun ji an ce walaysa bainahuma sadaqun ba, ka ce to ga sadaki, amma duk da haka akwai wasu abubuwa da suke zagaye, babu kafa'a, ko an ka sako ya sako, ko kuma wani abu daban. Na ita shari'a, kamar da muka ji ka'ida ta shari'a ce alhiyalu tubtal, dubaru in shari'a ta ce ga yadda za a yi, kai wata hanya ka bi hanya haka haka kai dubara, to hilan nan bata yi ba. Misali inda hila ko ka yi ta bata yi ba. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Alƙur'an cikin Suratul Baqara, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda bai da lafiya ko yake hali na tafiya, ya ƙirga kwanaki da ya missing bayan azumi ya ranka.
Ana cikin azumi kawai mutum dan ɗaya na son ya kara azumin shi, kawai sai ya create ɗin tafiya. Kun gane ko? Ya tashi kawai ya ce bari ya tafi, ai daga nan zuwa Sabon Wuse ya halatta a yi ƙasar, don haka ya halatta shi azumi. Kawai sai shi creating zai tafi Sabon Wuse, ya je ya shiga mota ya juyo. Kun gane? To ga shari'a, tunda wannan dubara hila ce ya shirya makan shi, ko ya yi tafiyan nan zuwa don ɗaya shekara azumin nan, in ya kara azumin nan bai yi ba, sai ya ranka, sai ya kafara. Kun gane ko jama'a ko? Kun ga wannan hila ce, wayo ne ya yi domin shi sha azumi. To duk irin in shari'a ta ce ga abu an yi maka sauƙi, sai ka biyo wata hanya domin ka ɓata wannan, to lalle bai ba. Kun gane ko? Lalle bai ba. Amma ba laifi a azumi zai fara, kana irin Ingila suna da longer day, ga azumin nan sai ka shirya ka dawo Najeriya. A wannan lokaci su kuma suna da shorter day. Babu laifi. Ai ba azumin ne baka yi ba, sauƙi ne kan neman makanka, ko ba haka ba? Kamar abin nan ne, ana zafi, kana wajajen irin Sokoto, irin su Katsina ko Nijar, yan azumi ya zo sai ka dawo irin su Abuja. Mun gane ko? Babu laifi. Shi wannan ba hila ba ce, ba azumin ne baka yi ba, ka neman makanka me? Kamar da ka san kana ƴaƴan azumi ya zo ka ce kai baka hita sai la'asar, sai rana ta yi sanyi. Ai kaga ba hila ba ce, sauƙi ne ka neman makanka. To amma inda shari'a ba ta yarda shine ka aje azumi, ka yi wani dubara don ka aje azumi. To shi ma wannan in ka yi dubara, ba an ce a biya sadaki ba, to ga sadaki, amma kila ma sadakin ramzi, suna ne kawai, amma an ƙwari wata, to shi ma wannan bai ba. To wannan hadisi aka ce Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Shi Bukhari da Muslim wattafaqa min wajhin akhar, a wata hanya da suka rawaito hadisin nan, ma'ana kenan sun rawaito shi ta wasu huskoki da dama. To ɗaya daga cikin wannan huskokin sun yi ittifaqi ala anna tafsir shigari, cewa fassarar wannan shigari da aka fassara cikin hadisi, ina fassarar take? Ai ga hadisin, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shigari, annabi ya hani daga auren tsoka da tsoka, shine shigari. Sai aka ce wa shigaru, ma'anar shigari shine an yuzawwija rajulu ibnatahu ala an yuzawwijahu al-akhar ibnatahu. Kun ga wannan shine fassara shi, definition nashi shine mutum ya auren ma wani yashi, shi kuma ya auren ma mashi yashi, walaysa bainahuma sadaqun, babu sadaki tsakanin su. To sun yi ittifaki a ɗaya daga cikin hanyoyin da suka rawaito wannan hadisi cewa wannan tafsirin, wannan fassarar da aka yi ta shigari, min kalami Nafi, daga maganar Nafi'u ce, maula Abdullahi Ibn Umar. Kun gane, malamin Imamu Malik. Kun gane ko? Ba magana ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ana ce mashi idraji a wajen malaman hadisi. Kun gane, kamar da Sayyidina Abu Huraira a wani lokaci yana idraji a cikin hadisin shi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa inna ummati sayud'auna gurran muhajjilina, haƙiƙa al'ummata ranar alƙiyama za a kira su, za a tada su suna masu danda, min asaril wudu, na kafaifan, min a'dha'il wudu, daga wuraren arwalla. Sai na Abu Huraira ya ce aman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Wanda yake da iko ya zama dandadin shi ta yi yawa, ya yi haka. Don haka nan malamai suka ce magana Abu Huraira ce, inda hadisi ya tsaya shine a inna ummati yud'auna gurran muhajjalina, amma ƙarin wanda ya samu dama ya tsawaita Hasken wannan hasken da zai zo a ranar alkiyama ta tsawaitawa ya shigar da dukkan wuraren arwalla ta tabbatar da sun wanku, ko na ya yawaita arwalla. To kun ga shi ma wannan tafsirin idraji ne. To ko da ba maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ce, malaman hadisi suna da wata ƙa'ida ta cewa rawil hadisi adara bi, wanda ya rawaito hadisi ya fi kowa fahimtar abin da hadisin ke nufi. To don haka fassarawa da ya yi bata da illa. Don haka ya a Imam Ibn Hajar al-Asqalani, wanda shi ne tattara shi ke da Bulugul Maram, malami ne na hadisi wanda aka ce tun lokacin da ya zo ƙarni na 8 har yanzu ba a samu wani malamin hadisi irin shi ba a duniya har yanzu magana da muke. Ya ce wasu malamai ba su faɗi waye wannan ƙarin ba, wasu kuma sun yi magana akan cewa a ga wanda ya yi wannan idiraji. Don haka Imamu Shafi'i ya ce bai sani ba shin wannan ƙarin Annabi sallallahu alaihi wasallam magana Annabi ce, ko magana Abdullahi Ibn Umar ce, ko magana Nafi'u ce, kai ko ma magana Imamu Malik ce. Kun gane ko? To don haka ma'ana dai ko da ba magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce, wannan ma'anar shigari shi ake nihi da shigari wani sha'aura ma wani yashi ya zama babu sadaki tsakaninsu. Har wayo cikin wannan hadisi za mu iya fahimtar cewa ya haramta mutum sha'aurar da yashi ba tare da izininta ba, matuƙar tana da hankali, tana da girma, ko da ko bata taɓa aure ba. Abin da ake lura wajen tilasta ya wadda ba sai an nemi abin ganta ba shine ta zama ƙarama. In ƙarama ce, uba ko waliyinta shi fi cincinta, ba sai ya nemi izininta ba. Amma in a budurwa ce amma tana da girma ko bajawara, ita kan bajawara sai ta hito ƙarara ta ce ta yadda. Amma in budurwa ce wadda ba ta taɓa aure ba shine ta ba da dama. An ka ce yaddarta ta yadda shine ta yi shiru. Amma in ƙarama ce babu komi ko ya mata aure ba tare da izininta ba. Nan da aka ce mutum ya aurar da 'yar shi, ba 'yar shi ba kawai, malamai suka ce har da wadda take ƙarƙashin shi, sawa'an 'yar ɗan uwan shi wadda shi ne matsayin waliyinta, ko wadda aka ba shi wasiya akan ta kila kafin mahaifinta ya rasu ya ce da Allah wani na baka wasiyar wance ka aurar da ita. Kun gane ko? Mutum in zai mutu yana barin wasiya, to cikin wasiyar da ya bari ya bar ma wani wasiya cewa da Allah ka auren min da ƴata in ta isa aure. To ko shi bai halatta ka yi wannan auren shigari don matsayin ɗiyarka take. Kun gane ko? Da duk wanda yake ƙarƙashin ka. Malai ce har wa yau muna fahimta wannan hadisi, duk wata amana da aka baka ya kamata ka tsayu daidai, kada ka ce dan kai ba jikinka take ba sai ka yi yadda ka ga dama, ko kuma ka yi amfani da wani dama da aka baka domin ka azurta kanka ko ka saman ma wani na kusa gare ka wata dama. Malam ce kamar a ba mutum shugabanci sai ya zama ya amfani da wannan shugabanci duka ya saka waɗanda ahali baitihi, mutanen gidan shi. Shine suke kira nepotism ko? Kun gane ko? To kada mutum shi wannan abin haramun ne. To sai mu je hadisi na gaba. Na'am.
Za a iya sa
Na'am.
maganar daidaita sadaki a ƙarƙashin shigari. Misali, zai wahala a samu mace biyu wanda sadakin su ɗaya ne. Sai a ce sharaɗin wannan da wannan sadakin su ya zama ɗaya. Za mu iya ƙiyasin an yi shigari a nan wurin?
A'a, in ko da an ce yanzu kamar a masallaci ko yaren gida za a zo mutum zai aurar da aishi, an zo neman ya da kanwa, zai ce to dai mu takaita muku yayarta just last month 100,000 an kai mata sadaki, don haka ko ita ya mata sadaki, ko ita mun ba da abin nan. Kun ga faɗin haka da yayi bai da alaƙa da wancan contract on itself, kamar da wanda ita ma wata contract ce, ba ta da alaƙa da ita, kawai an yi reference da wancan don sauƙaƙa magana, ko ba haka ba? Eh.
Mutane biyu daban-daban.
Eh. Eh.
Kamar irin scenario ɗin da malam ya bayar.
Eh.
To amma su ba a ce ba sadaki ba.
Na'am.
Sai aka ce sadaki lallai ya zama ɗaya. Na wannan da wannan duka ya zama ɗaya.
Suna da kamar ya zama ɗaya akan zaman su ƴan uwa ko kuma akan
Shi ne sharaɗin ba da sadakin yin aure.
Example da ka bayar ɗazu.
Eh.
Wannan ya auri 'yar wannan, wannan ya
Eh, kana ne ya da abin nan?
Eh, ƙwarai da gaske.
A shi ka auren shigari ne. Ai abin da ake so, kamar da ka san ko ga shari'a an hana ciniki cikin ciniki, contract into contract, kowane separate za a yi shi. Kun gane ko? Ka yi wannan a gama magana aure, kan ma a yi magana zan aura ma, amma za ka aura min ko da an biya sadaki. Kun gane ko? Ka je ka yi magana ka ta aure, in ya abin nan kun ka gama ka daddale, in ya ga dama kai ka zo ka ce to ni ma ina neman yarka, to yayi. Wanda a nan ya ga damar shi barka sai an ɗaura aure, ko ka ce in ka gama ka bashi an ka ɗaura an ka gama komi, sai ce ban ba da. Kun gane? Yayi dan kowane abu separate ne, babu sharaɗi, kamar da ka san babu sharaɗi zan saida maka wannan amma sharaɗinka ɗamin, kowane aishi contract ɗin shi daban. To shi ma aure, kun gane ko? Shi ma aure na shiga, in an ka ce kamar da barista ke faɗa na cewa sharaɗin aure na da abin nan da wannan ya zama sadakin su ɗaya. Amma dai in babu sharaɗi sadakin su ya zo ɗaya, shi wannan ba, kun ga ba a tawatso ba, a yi wani tawatso ba, ba a shirya tsakanin juna ba. Abu ne wanda an ka sani mutanen gari yanzu new trend shine 100,000 ake sadaki. Kun gane? Kada dai ya zama an yi ittifaki tsakani, a bari kowane on its own. Kun gane ko? Ila shi kake ne ba ko? To Allah samu dace. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna jariyatan bikran atat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam فذكرت أن أباها زوجها وهي كارهة فخيرها رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه وإلا بالإرسال. Wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara mashi yadda da shi da mahaifin shi Abbas, kawun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wata mata, wata yarinya matashiya, shine jariya, bikiran wadda bata taba aure ba, ta zo ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take mashi koke na cewa babanta ya aurar da ita kuma ga tana ƙi ga wanda take ƙi, ba ta son shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta zaɓi, in ta ga dama shikenan auren da an kai yayi, in ba ta ga dama ba tana da yanci na walwale auren. A wannan ba a kawo ruwaya ta cewa ba, amma akwai ruwaya na cewa ta yadda, amma dai tana son iyaye su san cewa su ma suna da yanci. Kun gane ko? To har wa yau wannan hadisin wanda Imam Ahmad ya rawaito shi da Abu Dawud, kun gane ko? Kuma hadisi ne hasan, duk da cewa Imam Al-Hafiz ya ce an illanta wannan hadisi da cewa mursal ne, amma dai yana daraja ta hasan kamar da malaman hadisi suka ambata. Saboda akwai wata ƙa'ida wajen malaman hadisi, idan wani ɓangare na malamai suka yi saɓani akan cewa wannan hadisi mursal ne ko wanda yake muwassal ne, to za a ɗauki ɓangaren waɗanda suka ce abin nan dan a ba mursal ba ne, saboda asalin hadisi ya zama annabi ya faɗe shi ba sahabi ba. To almuhin dai a zaman shi mausulan bai zama illa gare shi, saboda Zaman shi mursal bai zama illa, saboda su malamai sun ce ba mursal ne ba, mausulan ne. Waton ba magana Abdullahi Ibn Umar ba ce, ba magana Ibn Abbas ce ba, kamar mawqufi haka, magana ce ta wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waton chain of narrators din shi ya isa har ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To nan da aka ce jariya, nan jariya ta yarinya, sai aka siffanta ta da bikiran, wadda bata taɓa aure ba, ba a ce sagiratan ba, saboda malamai suka ce hikima da take ciki, sagira yana halatta a aurar da ita ko ba da izininta ba, amma nan bikiran aka ce wadda bata taɓa aure ba, don ka gane cewa ko da wadda bata taɓa aure ba, in ta mallaki hankalin kanta, to sai an nemi izininta. Amma wadda bata san abin da yake surrounding ba na aure, maslahar shi da mi da mi sauransu, to wannan sai an nemi yaddarta. A har wa yau a wannan hadisi, a Imam Sa'adi, Sheikh Abdulrahman Sa'adi, malamin su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, yake cewa in dai har uba bai tilasta ɗa ko ɗan shi akan ya yi amfani da dukiyar shi ya siyi wani abu, ɗan shi baligi mai hankali da kuɗin shi, in ba ya so, to min babi aula ya fi cincinta a ce ko ga hakkin shi na aure ya fi cincinta ya zama ba a tilasta shi ba. Mun gane ko? To don haka ga shari'a da shari'a idan aka yi aka raba, aka yi aure ba tare da wani izini ba, izinin wadda za a abin nan shine za ya waje ba a walwale shi. Dan nan kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata zabi. Inda ba a iya walwale shi, Annabi ko bata zabi zai ce mata me? Ke haƙuri kawai, an riga an yi, ruwa ta sha, ko ba haka ba? Kun san akwai abin da idan aka yi za a bar shi akan haka. To wannan aure bai ciki, walwale shi ake. Kun gane jama'a ko? Kuma wanda yake da damar walwale shi shine shugaba, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ita za ta walwale shi ba. In aka riga aka ɗaura aure, to nan kan wanda yake da damar walwale shi in ba ta so shine shugaba ko wakilin shugaba, shine alƙali ko wanda ya yi kama da haka. Haka sai a walwale wannan abin nan auren shi nan. Kuma don haka a nan a wannan hadisi muna fahimtar baya halatta a tilasta mace ga wanda ba ta so. Ko yanzu aka yi aure, ko da da yadda aka yi, aka zo ƙiyayya ta ƙiyayya, aka yi ta sulhu, aka aiko hakaman min ahliha, hakaman min ahlihi, aka ƙi samun daidaito, to abin da ya maslaha ya zama shi last resort, wanda shine saki, a yi sakin a walwale. In shi ya ce shi ba ya ƙi ta ba, to shi ne zai kai mu zuwa ga hadisin da ya zo cikin Sahihul Bukhari na matar Sabit bin Qais. Aka ce wata rana ta wannan matar Sabit bin Qais ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Sabit bin Qais wala ba wani abu da nake koke da shi na cewa bai da halin ƙwarai ko addinin shi, ba ni ko alama, yana da halin ƙwarai, mutumin kirki ne, sannan ga addini. Sai dai abin da nake gudu ya zama kafirci cikin musulunci." Me kafirci cikin musulunci? Ga abin da Allah ya ce ba ta iya mashi biyayya. Kun gane ko? Ba ta dai son shi. Kun gane ko? Ko matan zamani suna haka, suka gina mutum abin da zai ce wallahi ustaz kake, kuma kai dai a bata dai matsayin yayana kake, bayan ta gama cin kuɗin shi ba. Kun gane ko? Haka matan zamani ke, ta gama canji, ta gama caccake shi da kuɗin alawi ɗin shi na sabis duk ya gama bata. Gano ta yi jira ta ɗaya wata biyu bai samu aiki wani wuri mai kyau, sai ta ce kai dai da Allah mu ba juna haƙuri, kai dai ka ci gaba da zama yayana. Sai Ya ce kaga ta haru ta ma ya ga to wallahi ta gama da kai. Kun gane ko? To nan kun ga ita dai ba ta son shi. Kun gane ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shin to zaki maida mashi gonar shi da ya baki a matsayin sadaki? Gona fa? Ta ce wala a shirye take. Mace ba ta son mutum, ta ce a shirye take ta maida gona. Ta maida mashi gona. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sabit, riƙe gonarka ka je ka investing ɗinta, Allah shi sa maka albarka. Sai ya sake ta ta tafi. Wannan shi ake ce ma hul'i. Shine Hausa ke ce ma wai ko kuɗin ƙiyayya ko? Kun gane? Shine inda situation where za a raba aure ba dan yana cutatar da ita ba. Dan kun ga wannan dallan da ke sa a raba aure cikinsu akwai bai iya ci da ta, bai iya biya mata buƙata. Kun gane ko? Bai iya karantar da ita. Dallan nan da wa'annan sharuɗan da aka sa lokacin za a bashi ita bai iya ɗauke ko guda. To sai kun ga wannan matsala daga gefen shi take. To amma in ya zama duk wanda yana iya ɗokewa amma dai ba ta dai son shi, ƙiyayya ta yi ƙiyayya, to a nan sai a yi hul'i idan ba laifin shi ba ne, laifin ta ne. To idan aka zo aka yi hul'i ɗin nan ya danganta da maslaha. Akwai malaman da suka tafi akan cewa ba a ƙarawa ga abin da ya bata a matsayin sadaki. Akwai malaman da suka tafi a cikin mazhaba ta Imamu Malik cewa hul'i baya da iyaka. Ya ga dama an yi sadakin ta 100,000, ya ce to shi gaskiya yanzu ba 100,000 za a bashi ba. Eh, miliyan 1 za a bashi, miliyan 2 za a bashi. To a nan alkali zai iya shigowa tsakiya gani abin da ya zama maslaha. Yana yiwa miliyan 1 ɗin da ya ci yayi ne domin shi cutatar da ita. Duk zuri'a su ba su da miliyan 1. Kun gane ko? To don haka kada a cuci kowane ɓangare. Na dai ba ta son shi ana ta zama abin nan, to kowa ya yi gaba. Amma shi na inda magana take, shin hul'i saki ne ko mi? Kun ga wannan hadisi an faɗi a wata tallaka ha tatliqa, ya sake ta saki ɗaya. Wasu malamai sun tafi akan cewa saki ba ɗan shi ba ne. To nan ko an kai la'ani kowa ya rantsuwa biyar biyar ɗin nan, to shi ke son rabu har abada. Amma in hul'i ne ko sakin ta yi duk ana dawowa. Kun gane jama'a ko? Allah ya samu gane. To mu je hadisi na gaba. Wa anil Hasan an Samura radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أيما امرأة زوجها وليان فهي للأول منهما رواه أحمد والأربعة. Daga Hassan daga Samura, Allah ya shaida da shi, yake cewa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk matar da waliyi biyu ya aurar da ita, to auren ɗaya shi za a considering. To nan auren ɗaya za considering da za a ba da ba na waye ya fara aurar da ita waliyar ba. A'a, za a duba wane ya fi cincinta. Ga za a duba wanda ya fi cincinta ga aure, wanda ya fi cincinta number one ya zama waliyin mace shine mahaifinta. In baya nan, mahaifin mahaifinta shine kaka. Daga nan ku har kakan kakanta. In babu wannan ɓangare, sai ɓangare na biyu shine gefen ɗa. Ɗanta bayan babu uba ko uban uba shine waliyinta. Ɗanta ya fi kawunta cincinta. Kun gane ko? Ƙanin babanta ko yayan babanta. Kun gane jama'a ko? To daga nan sai gehen kawunta. In babu gehen kawunanta, ƙannen uba, ƴan uwan uba, sai gehen kuma ƴan uwanta. Kun ji yadda abin yake ko? Amma kun ga a gefen gado wane ya fi ƙarfi?
Gefen ɗa. Kun gane? Gefen ɗa ya fi gefen uba ƙarfi in gado ne ake magana. Saboda tashin farko sai dai kowane bai hana ma wani gado. ‘Yan ga dukiya ta gado, shi abin da ɗa zai tsaya kowa, kai baba me kake so? Gashi. Kaiwa ne, ke mata me kike so? Gashi. Sai ya kwashi saura. Kamar da uba shi ma zai yi haka in babu ɗa. To amma in ga ɗa, shi ɗa shi zai asibci. Kun gane ko jama'a ko? To don haka sai a duba wanda ya fi abin nan. To yanzu idan mun ji ta ɓangaren daraja wanda za a gabatar, to amma yanzu idan suka zo daraja ɗaya fa, ina za su zama daraja ɗaya? Ba gehen uba ba. Kun ga gehen uba, uba guda ne. Kun gane ko? Amma in suka zamo gefe ɗaya wajen daraja, amma sai a duba makusanci. Yanzu ga babanta, ga kakanta, ga kakan kakanta, ga baban kakanta, ko ba a samu? Ana samu. Wahi cincinta? Uba dai. Uba ya cincinta, ya fi baban shi cincinta gare ta. Don haka duk abin da kakan ya yi, in ga uba is null and void. Kun gane ko? In shi kuma babu uba amma ga kaka, ga uban kaka, wani ya fi? Kaka. Mun ji wannan tsarin? To yanzu ba ɓangare guda ba, suna ɓangare guda amma duka suna daraja ɗaya, suna level ɗaya. Kun gane? Kamar 'ya'yanta. Kun gane ko? Ga Awwal, ga Sani, ga Rabi'u. Sai Rabi'u ya aurar da wasu, ga Awwal. Kun gane ko? Kun ga nan duk level guda su idan duk ɗaɗa ne. Kun gane? Wane ya fi cincinta?
Wanda ya fara.
Eh?
Fara ba da shi.
A nan duk wanda ya fara nan daraja su ɗaya. Duk wanda ya ba da uwar shi ko ya ba da ko ƴar uwa, yanzu ƙanwa kuce da wa da ƙani. Kun gane ko? Nan in ba a yi ba, malamai suka ce sai a duba wa ya fi cincinta ta ɓangaren halaye da hankali. Kun gane? Kun ga ba a ce, muna ji Malam Nasir, ba a ce wanda ya fi kuɗi ba ko shekaru, wanda ya fi hankali da natsuwa. Kun gane ko? Amma ina za a duba wannan situation? Lokacin da ba a yi ba. Amma ya an kai shi kenan, babu wani walwalewa, saboda duk darajar su ɗaya. Kun gane ko? Amma har wa yau idan duk darajar su ɗaya, amma wanda ya yi ɗin shi bai ma halatta ya zama mukallafi, saboda bai halatta ya zama wali saboda wani defect. Kun gane? Ko dai bai da hankali, mahaukaci ne. Kun gane ko? Ko ba shirayye ba, kila wani ne ya laɓa da shi, shi babu ruwan shi, kuɗi ya sa gaba. Iyaka karan kuma za iyaka wani ne mai kuɗi wanda iya zane mata yake yi da mina, duk wata 2 sai ya yi aure, sai a bashi miliyan 10, ce kanwaka nake so. To nan kaga za a walwala auren saboda shi bai cincinta ba. Kun gane ko? To wannan kenan. To don haka shine abin da wannan hadisin ke magana insha Allah. Sai mu je hadisi na gaba ko? Muna da minti nawa? Eh? To, wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma abdin, duk bawan da tazawwaja bi ghairi izni mawalihi wa ahlihi fa huwa ahir. Duk bawan da ya yi aure ba tare da izinin mai gidan shi ba, to haka yake kamar mai zina, kuma ma zina yake, wato auren bai yi ba. Don haka shi bawa bai da cikakken yanci.
Duk abin da bai da capacity na abin nan, duk komai da kuɗin shi da magana auren shi duka yana ga mai gidan shi. Kun gane ko? Don haka mi hadisin nan ke nufi? Yana nufin cewa mai gidan shi yana iya zuwa in ya aure ya ce bai yadda ba. Kun gane ko? Ba za ka yi auren nan ba. Haka kai kan bawa baya da yanci, don haka dole sai da izinin mai gidan shi. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Jama'a, mu fahimci wannan hadisin sosai saboda kada wajen kusakurai da mutane ke yi. Muna cikin duka magana ta auraraki waɗanda aka hana. Sayyidina Abu Huraira, Allah shi ƙara yadda da shi, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a haɗa mace da gwaggonta. Gwaggonta, kun gane ko? Ƙauna mahaifinta ko yan mahaifinta shine amma. Kun gane ko? Am ɗan uwan uba, amma ƴan uwan uba da ɗaya yaya uba ko abin nan. Duk wanda ya auri ya, kun gane, to baya halatta ya haɗa su a lokaci ɗaya. Amma idan ya saki waccan ko wata ta mutu ciki, ya samu shi abin ne, yanzu ya aure wannan yarinyar sai ta mutu ko ya sake ta, to yana dama kuma ta ya aure gwaggonta. Amma dai a haɗa su at the same time kishi a matsayin kiyoshi, wannan ba halatta. Wala bainal mar'ati wa khalati, haka nan tsakanin mata da innarta. Aka kuke cewa malam inna ƙauna uwa ko ya uwa? Eh, okay, ku khala kuka ce ko? Eh, innarta. Haka ne malam, aka cewa inna ko? Ƙauna uwarta su yi kishi. Mutum ya je ya aure abin nan dan ɗaya rigima, ya je ya aure ya abin nan. Kai ma ka san wannan abin ya zama bambara kwai. Me wannan hadisi ke nuna? Yana nuna cewa shari'ar musulunci ta zo da duk abin da ke ƙarfafar da soyayya da samun daidaito da juna. Sannan shari'ar musulunci ta yi hani da duk wani abu wanda zai kawo rarrabuwar kai. Da yanzu a family guda ne ka zo ka shiga kana son ka kawo rigima, kamar yanzu su matan nan na zamani, ko ba haka ba tsoho? Ko aurewa ka yi, kamar ƙanin kashe aure yaya, yayan kashe aure yaya, ƙanin kai ce za su ce ba su yadda, wai baka ga kowa ba, duk sai dai family su za ku aure. Alheri ne ka kawo musu fa, amma saboda abin sai su ce wai kai babu inda za kana sai duk gidanku sai gidansu suke zuwa su aura. Kun gane? A'a, ai babu komi. Abinda aka hana kiyoshi, ka haɗa su matsayin kiyoshi. Kamar da last week ni gani a social media a ɗaya daga cikin garuruwa na kudu ko wai wani ya auri twin sister. Haramun ne. Kuma wai da sunan musulmi ne fa. Ana kwamacala da rashin sanin abin nan. Wai musulmi ya auri wai abin nan, tu abin nan, me yake cewa, tagwaye, ya da kanwa. Ta yaya ya da kanwa ka zauna da su yaya? Kun gani? Kun ga da shi rigimammen da su iyayen da sun ka bada da hawai so-called alfa ɗin da zai haɗa auren, ai kun ga duk bala'i ne, ko ba haka ba? To yanzu an ce mace da gwaggonta ko da innarta ya haramta a haɗa su, to ina ga wadda jini ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, kai ba ma uwa ɗaya uba ɗaya ba, iyakar kusanci, twin sister, twin sisters guda biyu, mutum guda ya aure su. Ina laifi shi ma ɗan biyu ne su su auro? Ko shi a yi ko shi kowane contract ɗin shi daban. Ka sharaɗi sai kun auren ma Hassan ɗina, Mala Hassan, eh, ka gane Husaina, a'a, ta ka biɗi Husaina, ni kuma in ta yin biɗi Hassana.
Duk wanda ya samu sa'a amma baya da alaƙa, in an kai wannan ittifaki sai kun ba mu, in ba ku ba mu duka mu bari. Kun gane ko? Ya ta ya nemi yadda Husaina, kai ma ka ta ka biɗe yadda Hassana. Amma babu sharaɗi, kowane daban yake. Ko kuma in duk lokacin da ka sako abin nan Hassana, ni kuma zan sako Husaina, babu shi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka an hana wannan saboda samun daidaito da soyayya da juna, don shi ne aka hana wannan. Don haka ana son mutum shi ta'addu shi auri mata he da ɗaya, amma kuma duk abin da zai sa a ƙi samun maslaha. Malamai suka ce wannan in har shari'a ta haramta wannan, wannan haramta ɗin ana nufin bai ba auren bai ba. Auren wane abba ba? Wadda aka auro daga baya, ita wadda kamar mutum ya aure gwaggo yarinya, bayan shekara 5 yarinya ta taso sai ce zai aure ta. To ko da an yi auren, auren na biyu din bai ba, ba duka suka lalace ba. Kamar da kasan mutum yana da mata huɗu, in ya aure ta biyar, shin matan shi ne abu sai ba ko ta biyar din ce auren bai ba? Ta biyar din ce ma auren bai ba. Shi ma wannan wadda aka auro abin nan. Amma in tare aka yi, kamar yanzu wanda ya twin sister din, duka auren bai gaba ɗaya ba in tare ne. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ana kula da wannan, ana son ta'addud, amma kada ta'addud ya zama ba maslaha. Har wa yau malamai suka ce cikin maslaha, duk da cewa ba haramun ba ne, wanda ka san ba su ga maciji da wannan gidan da wannan gidan, bayan ka aure wannan sai ka tafi ka auro su. To kayi wannan duk yadda kake so kwamma saboda maslaha, shari'a ba ta hana ma ba, auren yayi, amma bala'i ne zaka tara gidanka, baka huta ba, su ba su huta ba. Yanzu ko ana ga maciji aka ƙarasa, balle ka zo ka koma abin nan, wata da kanta za su sa takalmi ta zo ta yi faɗa da wata. To cikin maslaha ta addini, kamar da Bahaushe ke cewa, tsawon lokaci kar magana Bahaushe ba hadisi ba ne, amma dai tana da wujahatu nazar, ana barin halar don kunya, ko ba haka ba? Wani halar ya kamata kai ma ya kamata ka duba ka wuce shi, ko ba haka ba? Eh, yanzu kamar alƙali ne, an san shi da adalci, yana kwatantawa, ya zo ya raba auren wani da wata, kuma lalle rabawan ya cincinta a raba da yana cutatar da ita. To kashi alƙalin nan ai ana barin halar da kunya, bai kamata kuma bayan wata 3 ba ya zo ya ce ya bi ɗan mai wanci. Eh, bai kamata ba, duk da cewa an kai yayi, amma bai mi ba, bai abin nan. Kun gani? Kun ganan wannan da suka yi abin da nassi na Alƙur'ani, wa an tajma'u bainal ukhtaini, haka nan a haɗa tsakanin 'yan uwa mata guda biyu. Alƙur'ani nassan cikin Suratul Nisa'i ya yi magana cewa haramun ne, auren bai ba. To cikin wannan a Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yake cewa yadda za a iya gano waɗanda aka haranta na jini mutum ya aura na jini. Kun ce Allah faɗa hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa khalatukum, ko banatul akhi wa banatul ukhti. Kun gane ko? Ummahatukum, ummahatu nisaikum, har zuwa ƙarshen aya. To nan mala ya ce dabit yadda zaka iya ka gano criteria ko kuma ƙa'ida da zaka gano shine a dukkan mata waɗanda kuke da jini, jininka ne, haramun ne ka aure su, su aka ce ma a ƙare. Kun gane ko? Sai me? Sai 'ya'yan babanninka, kawunanka mata yanzu waɗanda ya halatta ka aure su, amma jininka ne. Mu kula da wannan jama'a fa, jininka ne amma ya halatta ka aure su. Su ne mata 'ya'yan wan babanka ko ƙanin babanka.
Ya halatta ka aure su. Ko mata 'ya'yan ƙaunan mamakka ko yayan mamakka ko mata 'ya'yan wan mamakka ko ƙanan mamakka, duka ya halatta ka aure su. Mun gane ko? To waɗannan ɓangaren guda huɗu Allah ya halatta maka aure su. Jininka ne, amma su ɓangare nawa ne? Huɗu ne. Ya an kai suka zama huɗu? Malam Hassan, don me kace biyu? Barista, don me kace huɗu?
'Ya'yan maza da 'ya'yan mata.
Ehen, na gehen ka.
Na gefen uba da gefen uwa.
Eh, huɗu kenan. To amma in ba su ba, duk wanda suke jininka na abin nan, sai dai ta kawo da ta abin nan, bai halatta ka aure su ba. Su ne kamar mi wanda aya cikin misali ta zo, shine ƙannenka, ɗiyan ɗan uwanka. Mun gane ko? Wanne to eh, to ana kana kai su, amma dai simfi huɗu ne. Kun gane ko? Ta to mun ji wannan na jini ko? Muka ce dukkan su haramu ne sai sinfi ɗin nan guda huɗu ko? To su kuma waɗanda shari'a ta hana ka haɗa a lokaci ɗaya. Kun gane? Ba wai ta hana ka aure su ba, amma ka haɗa su an tajma'u fi waqtin wahid, su kuma yadda zaka gane dabit ɗinsu, da a ce waɗannan mata a haɗa su aure lokaci ɗaya. Kun gane ko jama'a ko? Ta wa alaikum salam. Eh? Baka gane ba? Eh, kaga baka gane nan ba za a auren ba zai yi. Eh, ka gane? To ka ji wannan? Ina suka zama haramun? A yaushe suka zama haramun? A lokaci ɗaya. To shine ya ce yanzu yana son ya baka, malami za mu kira dabit na gane wannan formula ta gane wannan, shine su waɗannan da aka hana ka aure su lokaci, ka haɗa su lokaci ɗaya, formular da za ka iya gane ko su waye, su ne waɗanda da yanzu za ka ɗauke su a ce su matan guda namiji guda mace ne. Ka gane ko? Ya zama zaman su mace da namiji, yanzu in an ka ce a haɗa su, shari'a ba ta yadda a haɗa su ba a matsayin kansu. To at the same time su waɗannan ɗin ba za ka iya.
Auren su tare.
Eh, Malam Hassan, ƙara muna wannan bayani na wannan formula.
Ya fita ma.
A'a, kai bayani shi zai sa mu gano ta fita, wannan ka'idar ta fita. Yi mana bayani.
Abinda na fahimta ko malam.
Eh.
Mata biyu ka ɗauka ko ma menene dangantakansu, in dai ba za su iya auren junansu, a ce mace da namiji ne, to kai ko ya kake ba za ka haɗa su a lokaci guda ka aure su ba. Ka samu ka aure su ɗaya bayan ɗaya, ka aure ɗaya ka saka ko wani dalili ya sa ba kwa tare, za ka iya auren ɗaya, amma ka aure su ka haɗa su a lokaci guda ba.
Wannan ka haɗe shi theoretically, ni kuma ina son ka haɗe shi aspect na kamar practical aspect. Na tabbatar da ka fahimce shi, amma practically yadda wanda bai san maganan nan ba.
To misali, a ce Amadu yana da 'ya'yan shi biyu, yana da Fatima da Binta.
Ta. Ta.
To kaga Fatima da Binta ko da uwa ɗaya suke.
Duk ba guda ba ne da Fatima da Binta.
Ya ai shi ne ai.
Ni ce duk ba mace guda bace. Eh?
A daban ne, Fatima ta girma Binta.
A'a, wace ce fu? Fatima da Binta duk guda ne.
To a ce 'ya'yan Amadu ne. To ko da uwayensu daban-daban, kaga ba aure tsakaninsu.
Kamar ya ba aure?
Idan yanzu Fatima a ce namiji ne ko ba za ta auri Binta ba. Haka in Binta namiji ne ba za ta auri Fatima ba.
Ba zai aure, eh.
So kaga in haka ya kasance tsakaninsu, to kowa ya zo zai aure, zai iya auren ɗaya a cikin su wanda inda aure tsakaninsu.
Ta. Eh.
Amma ba zai iya auren su a tare ba.
Kun gane ko? Malam, ta fita? Eh, ni ce ta fita.
A wannan babin ɗin ne khala da abin da suka Hadisin da muka yi kamar gogo da suka shiga.
Eh. Eh.
Su ma sun shiga wannan babin.
Eh, sun shiga. Yes, insha Allah. Mun gane ko? To yana ganin ya kamata akwai hadisi guda, amma dai yanzu duk kusan auren da bai halatta ba ne muke faɗa ko? A yanzu sai mu tsaya a nan, wani sati sai mu ci gaba da abin nan na me yake da suna sauran bayanai insha Allah. Allah ya samu dace.